KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallon mu, wannan taro ne na ɗalibai wai na Abdullahi Fodiyo da ke nan birnin Kebbi, wayanda suka kare shekara ta 2000, a inda suka zo aka yi taro, aka gayyaci mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda kuma mai girma mataimakin gwamnan jihar Kebbi ya wakilce shi, a inda aka yi taro mai armashi, inda kuma aka ga yadda ake so. Jama'a, nan kuma akwai irin su jagaban Gwandu, akwai manya-manyan mutane irin su Dr. Tunga da sauransu. Kuma taro ya yi kyau, an haɗu kuma an yi bayanai wanda so rai da kira ga jama'a da cewa idan lokaci fa yayi, to duk wanda ya aikin ƙoƙari a maimai da alherinsa.
Masu girma, mayan baƙi da suka halarta, waɗanda ba zan iya ambata sunayensu ba zan da lokaci, ‘yan uwana ‘yan wannan ƙungiya, representatives na makarantu wanda aka gayyata, malamai waɗanda suka karantar da mu kuma muka gayyato su domin mu karrama su, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ina ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a daidai wannan lokaci a cikin wannan hall. Ina ƙara gode mishi. Wato shekara 25 da an ka yi bacin gama makaranta tana da tasiri, tana da abin labartawa gudan mai yawa. Kowace ƙungiya ba za ta yi ba sai tana da hadafi, wato aim and objectives. Wannan ƙungiyar ta mene ne manufarta? Mene ne take so ta cimma? Abin da ƙungiyar ta muke so ta cimma na farko shine mu haɗa kawunan membobi na wannan ƙungiya. Na biyu kuma shine mu taimaki less privilege among the members of this great association or Old Boys Association. Na uku shine mu taimaki orphans, because da ni muku magana na ga muku wasu sun riga mu gidan gaskiya. Akwai wanda suna da iyali, sun rasu sun bar su. Wannan organization din namu muna tuntuɓar su lokaci bayan lokaci domin mu ga abin da muke tallafa musu da shi. Muna yi wani a cikin objective ɗin wannan ƙungiya akwai issue na education. Mun fito a cikin tsari na ilimi domin tsarin ilimi shi ya haɗa mu a wannan wurin. Mun ribantu da karantarsuwar da jajirtattun malamanmu waɗanda ba mu manta da irin ƙoƙarin da suka yi da mu ba. Bai yiwuwa a zauna a cikin al'umma a ce babu shugabanci. In kuwa akwai shugabanci, akwai siyasa. So wannan ƙungiyar, a ɗaiɗaikunmu muna cikin harkar siyasa, domin a cikin mutanen da muke da su akwai wanda suke cikin tafiya irin wannan, wato tafiya ta da girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda fuskokinsu idan aka gane su an san su. Saboda haka a cikin yan objective wannan ƙungiya akwai issue na harkar siyasa, wanda yake dole ne tunda akwai shugabanci to akwai siyasa. A daidai wannan gabar ba zan manta da ƙoƙarin da membobinmu suke yi ba. Akwai memba ɗinmu, wato wanda kusan a cikin tafiyar na tamu ya ba da gudunmuwa sosai wadda ba za mu taɓa manta da ita ba, wato Alhaji Nura Tsamiya. Ya ba mu about 1.5 million domin mu gudanar da wannan program. Sannan kuma wancan abubuwan da muke yi na taimaka ma marayu duka mu ɗauka mu yi a ciki. Akwai ɗaiɗaiku wanda suka ba da contribution masu 100,000, masu 50,000, masu 10,000. Duka muna godiya da irin ƙoƙarin da muka yi domin ganin wannan program ɗin ya wakana. To, Ba za mu manta ba kuma ba za mu gushe ba da ambato da godewa da kuma jinjinawa ga wannan gwamnati. Mun san wannan gwamnati ta yi ƙoƙari sosai a gefen education. Misali, provision of infrastructure. Kusan kowa idan za ka shiga makarantu ne za a gani gine-gine wanda ake yi domin a samu conducive learning environment ga student, kuma ana furnishing ɗinsu da kujeri wanda ɗalibai za su zauna su samu natsuwa su sami ilimi. Akwai trainings da gwamnati take ɗauka, take sponsoring, wanda ake yi na malamai, wanda wannan training yana ƙara quality na malamai. Ba wai malamai aka ba da particularly a secondary schools. Wannan malaman da aka ɗauka just a recent, duk wanda ya bibiyi yadda aka ɗauke su ya san an kwatanta kuma an yi ƙoƙari kuma ana so a cimma natija mai kyau. To bacin wannan abin da aka yi, abin da yake biyowa baya shine training, domin idan babu training and retraining ba za a samu quality da good education. To gwamnati ta jajirce a kan wannan kuma ana yi. Muna godiya ga wannan ƙoƙari da gwamnati ke yi.
Allah ya sami ina ɗaya daga cikin malaman da suka haifar da waɗannan yara. Saboda haka mun gode ƙwarai da gaske da Allah ya baka dama ka zo ka jagoranci wannan taron na cika shekara 25 da ƙara makarantar waɗannan. Alhamdulillah, muna godiya. Kuma muna suka bani dama in recognize wasu malamai daga cikin malaman da Allah. Da farko, na recognizing the presence of vice principal na wanda muke ce ma Vice Ɗan Sani. Please, please stand for recognition. Wannan shi ne vice principal namu na waɗannan ɗaliban, kuma su suka yi graduation ɗin ɗalibai shekara 25 da suka wuce. Cewa muna tare da kuma Malam Sadiq Chairman, shi ma stand up for recognition. Wannan shi ma Malam Sadiq ne, shi ma yana ɗaya daga cikin malaman da suka yi wannan abin. Akwai Malam Awal Umar. Malam Awal Umar is a colleague, kuma tare da shi muka yaye da wannan ɗaliban. Muna tare da kuma Hajiya Saratu Umar, Malama Hajiya Saratu, Hajiya, stand up for recognition please. Muna tare da ita. Sannan muna tare da Hajiya Fatima da ta ce mu 'yan manya, ita ma muna tare da ita, tana ɗaya daga cikin malamai na ɗaliban. Sannan musamman akwai kuma babana, permanent secretary Alhaji Isa Umar, shi ma yana ɗaya daga cikin malamai waɗannan ɗaliban.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, gwamnan gwamnoni, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Malam Abdullahi Gwandu, wanda mai girma 2 in 1 rector na Dr. Usman Tunga, Mallamawan Gwandu, Santrakin Kabi, Gamjin Bunza, kuma chairman na wannan taro ya wakilce shi, kuma yana bisa kujera ta chairman na wannan taro. Mai ba gwamna shawara Alhaji Umar US Umaru Baiti, permanent secretary Malam Isa, kuma ɗan sarki jikan sarki, Allah ya cika ni. Akwai SA na mai girma gwamna Alhaji Aliyu Bandado, SA on new media, The Senior Special Assistant to the Governor, Alhaji Usman Umar Osho, Secretary na Primary Board, shugaban Malama Foundation, chairman na dilolin motoci na jihar Kebbi, Malam Abubakar Ɗanladi, shugaban wannan ƙungiya, yannena da ƙannena da abokaina da ɗiyanmu maza da mata da ke wannan waje da mata na. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna Allah godiya da ya nuna mana wannan rana, wannan lokaci, da ya ba mu iko halartar wannan taro mai muhimmanci, mai albarka. Wannan taro ya tara huskoki da yawa na alheri, wayanda ga su nan ina ta gani, wasu an daɗe an yi shekaru da yawa ba a haɗu ba, ba a ga juna ba sai yau. Wannan makaranta Allah ya albarkace ta da mutane da yawa wayanda yau Allah ya dasa su, ya sa sun zama alheri ga al'ummar jihar Kebbi da kuma jihar Kebbi baki ɗaya. Dukkan irin wannan taro in ya taho, muka ga fuskoki na alheri, wajibi na mu yabi gwaninmu. A yi haƙuri. Wane ne gwaninmu? Shi ne Ƙauran Abdullahi Gwandu. Mai girma gwamna malamin makaranta ne, kuma ɗalibi ne, kuma jagora, wanda na tabbatar da kashi 85 cikin 100 a wajen nan Allah ya sa da hannunka da hannunki da hannuna cikin zama wa Ƙauran Gwandu, kuma ba mu yi da na sani ba ga zaɓin Ƙaura. Da wannan, a madadin kaina da dukkan wayanda muke tare da su, mun ba da gudunmuwa ta kuɗi naira miliyan 1. Sai Jagaban Gwandu Foundation sun ba da rabin miliyan a ƙarƙashin jagorancin su Alhaji Usman Umar Kosho. Sai Malama Gwandu Foundation su ma sun ba da rabin miliyan, amma shi Malama babu ruwana shi ya zo shi, amma dai foundation na Malama sun ba da rabin miliyan naira, kuɗi sun zama naira miliyan 2. Kuma muna son a ba da inda za a samu kuɗi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda mataimakin shi Sanata Umar Abubakar Tafidan Kebbi wakilta, mai girma Permanent Secretary na ma'aikatar ba da ruwan sha ta jihar Kebbi, mai girma shugaban ma'aikatar alhazai da jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi, mai girma sakatare na SUBEB, hukuma mai kula da ilmi na primary schools da ƙananan secondary schools, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina farawa da wa Allah godiya da ya haɗa kan ɗaliban Abdullahi Fodiyo Secondary School waɗanda suka ƙare makaranta a shekara ta 2000, ya haɗa kansu, ya ba su iko na su taho su yi celebrating, su nuna jin daɗinsu yau sun shekara 25 da ƙare secondary school. Allah ya albarkace ku, Da waɗannan shekarun da kuka yi na Jubilee celebration. Duk da yake gayyatar ta zo min kwana 2 ko 3 da suka wuce, amma koyaushe idan al'amari ya shafi ilimi, ɗalibtaka da malantaka, abu ne wanda ko da dare aka faɗa man, insha Allah zan yi ƙoƙari in zo. Domin karantarsuwa ita ce muka yi duk rayuwarmu har bisa ga yau. Yau muna da shekara, ni dai ina da shekara 37 ina karantarsuwa. Shekara 2 a secondary school, shekara 35 yau nake ina karantarsuwa a polytechnic. Don haka al'amari na karantarsuwa da wanda ya shafi ɗalibai, a koyaushe shirye nake a gayyace mu, mu zo mu nuna fuskokinmu kuma mu ɗan ce wani abu game da al'amarin da ya shafe mu. So ni na ji daɗi ƙwarai da kuka tuna cewa akwai wani malamin makaranta da aka ce ma Dr. Usman Tunga, kuka kiro shi ya zo nan domin ya ce wani abu. To daga ƙarshe ina son in ce a matsayina na Mallaman Gwandu zan ba da donation ga wannan set ɗin na 500,000.
Alhamdulillah, dukkanin godiya da yabo su tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai komi mai kowa, wanda cikin ikonsa da yardarsa da rahamarsa ya ba mu ikon zuwa wani wannan taron a wannan lokaci. Mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Usman Gwandu, da ya tafiya baya nan, umarce ni da mu zo a wannan ɗakin taron da wakilce shi. Sanin kowa ne da abin da shafi ilimi ma zaman shi a malamin makaranta, wanda yake har gobe in ka ci malami Kaura yana cewa har ina nan har gobe ni malami ne. Da haka karamar shi malami to abin da shafi abu na fannin ilimi ko kuma wani abu wanda zai inganta rayuwar al'umma yana ciki. Don haka matsayinsa nake nan tsaye ma dukan ku ɗaliban Abdullahi Fodio Secondary School wanda suka ƙare year 2000, ne ku fatan alheri. Allah ya ƙara sa muku albarka. Shekara 25 da ƙara secondary school, an yi tafiya, tafiya mai nisa a cikin rayuwa. A malamanku waɗanda suke a nan da kuma wanda ba su nan, sun yi musu godiya saboda ƙoƙarin da suka yi na ganin cewa kun samu ilimi da kuma cikakken tarbiyya a cikin rayuwarku. Muna roƙon Allah ya saka muku da alherinsa. Kuma ɗaliban muna ƙara muku addu'a, Allah ya ƙara muku jagora. Da da kuka yi ko karatu tun daga secondary school ko a makarantai daban-daban na gaba da secondary, saboda ƙara neman ilimi wanda ya amfane ku, ya amfani a wannan jiha da kuma ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. A yau daga cikin ku a kowa yana nan kan hanyar da Allah ya zaɓa masa. Wasu malamai ne, wasu sun manyan ma'aikatan gwamnati, wasu manyan 'yan kasuwa, wasu manyan masu kula da harkar noma ce, ko kuma wasu aikace-aikace na daban-daban wanda ke kowa da irin tsarin da Allah ya masa. A fatan inda ka samu kanka, Allah ya sa ma rayuwa albarka.
Muhimmancin taro irin wannan shine saboda a sada zumunci. Wani tun da aka rabu da ƙara san da kila akwai wanda ba haɗu ba sai irin yau. Wani baka san halin da yake ciki ba. To da aka taru wannan, ana kira gare ku a bincika a gano wane ya zo, wane bai zo ba, wane yana nan, wani bayan wani kuma da lafiya, wani baya da lafiya. A bincika wanda ba da lafiya, a sa kwamiti ko kuma da kanku a je a duba. Wanda suka rasu, a je a duba iyalin a gano. Wasu suna da ƙarfi, wasu ba su da. Dan gudunmawar da ake samun abin da ake suna tallafawa wanda ke buƙatar taimako daga cikin ku. Wannan ɗaya daga cikin muhimmancin taro irin wannan. Ba da fatan za ku duba a ga cewa an yi irin wannan aika na alheri da tallafawa majiya ƙarfi daga cikin. Allah duka Allah bai mu duka ɗaya ko a cikin gidan wani ya fi wani, wani zai dafa a faɗa, wani ya tashi, wani yana neman taimako na wasu ma saboda inganta ya samu inganta rayuwa. Don haka classmate ba abun ya suwa ba. Allah ya kaddara wannan, Allah ne haɗa wani zumuncin ko da ƙoƙarin da kake hannu. Wani aka kira gare ku ɗaliban Abdullahi Fodio, ku ƙoƙari a lokacin gaya samu albarka na tunanin wannan haɗa kan da kuke yi, amma ko ƙara haɗa kai da yake yanzu muka bar ɗakin taro na set don na farko wanda suka ƙare na yake nan ba su da ƙari a cewa na yi to ku yi yunkuri wasu daga cikin ku a ga yadda za a gani cewa an samu old boys makarantar baki ɗaya, ba sai yan set ba set ba. Wannan yana da muhimmanci. Duk wanda ya yi makarantar tun daga 79 da aka fara ta set farko ta ɗan 84 har zuwa yau, ya kamata a ce kuna da wata chapter ta wannan old boys, ba aji aji ba. Wannan a samun wannan zai ƙara kawo haɗin kai da kuma ci gaba da kuma samun damar tallafawa wanda ke buƙatar tallafi daga cikin ku.
A madadin ɗaliban makarantar Abdullahi Fodiyo Secondary School Birnin Kebbi waɗanda suka ƙare shekara ta 2000, that is millennium students kenan, sun ba da award da girmamawa zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. His Excellency Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu, wadda zan hannun yanzu ga mataimakin shi, Sanata Umar Abubakar Tafidan Kano. Assalamu alaikum.
Madadin Abdullahi Fodiyo Secondary School Old Boys Association na class of 2000 ba da wannan abin da wannan girmamawa ga a tsohon principal na wannan makaranta, Alhaji Muhammad Kasafi, ya fata Allah sa alheri, Allah sa albarka. Sai kuma na yawa 2000 na ba da wannan award na girmamawa ga Malama Fatima Ahmad Ade, kuma ɗaya daga cikin malaman wannan makarantar. Malama, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya jagora, Allah sa alheri, Allah sa albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Abdullahi Fodio Secondary School Old Boys Class of 2000 na ba da wannan award girmamawa Malama Saratu Musa Argungu saboda ƙwazon da aka yi lokacin da aka ɗauka ana koya a wannan makaranta. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri, Allah ya The old boys na Abdullahi Fodio Secondary School da ba da wannan award na girmamawa ga makarantar da wani Gwandu darakta na wajen Umaru Federal Polytechnic Birnin Kebbi kan ƙoƙarin da yake wajen kawo harkar ilimi a wannan jihar da ƙasa baki ɗaya. Suka mana godiya, Allah ya
Makaranta shekara ta 2000 suna miƙa kyautar waɗannan littattafai ga makaranta Abdullahi Fodio Secondary School zuwa ga malamansu da ɗalibansu domin amfani da wurin karatu. Allah ya saka musu alheri. Ɗaliban Abdullahi Fodio Secondary School waɗanda suka ƙare makaranta shekara ta 2000 suna miƙa kyautar waɗannan littattafai da biruka domin amfanin ɗan makaranta da malaman wannan makaranta ta Islamic Museum. Shekara ta 2000 suna miƙa kyautar waɗannan littattafan da biruka na rubutu domin amfanin malamai da ɗaliban wannan makaranta. Muna fata Allah ya saka musu da alheri. Suka ƙare Abdullahi Fodio Secondary School shekara ta 2000 suna miƙa musu kyautar waɗannan littattafan da biruka na rubutu domin amfanin ɗan makaranta da malaman makaranta. Da fatan Allah ya saka musu da alheri. Wato waɗanda suka ƙare makaranta shekara ta 2000 suna miƙa kyautar waɗannan littattafan da biruka na rubutu ga Gammalle Secondary School Badariya domin amfanin ɗaliban da malaman makaranta. Allah ya saka musu da alheri.
Da haka muka zo ƙarshen wannan taro a yau, da fatar jama'a za su yi amfani da irin bayanonin da aka gaya musu da muhimmancin taro da sauran ba gwamnati goyon baya. A madadin Kaura Television wanda ake gani bisa ga na'ura na zamani, shi jira manajan namu Alhaji Ya Ulele, sai Suleiman Bakobi, akwai abokin aikin Bello Daliji, kuma Nasiru Muhammad Argungu, ni Muhammad Sularambo wanda kuma na ɗauko rahoto ke cewa mu sadu a wani lokaci.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.